Yau dai Allah ya bayyana gaskiya. Eh, Allah ya bayyana gaskiya, 'yan tarayya sun ci amanar Nijar, sun ci amanar al'ummar Nijar. Sun haɗa kai sun yi taron tsintsiya don a taru a cuci al'ummar Nijar, a cuci sojojin Nijar, a cuci fartan-fartan na Nijar. Nan ne muke shiga cikin Nijar a kai mu cikin daji a aza mu tsaron ƙasa. Amma sai mu zo mu yi sharji ɗin bindiga, sai mu yi sharji ɗin bindiga, sai bindiga ta yi kale. Sai mun yi sharji ɗin bindiga ga ɗan ta'adda daidai a buɗe wuta, sai bindiga ta yi kale. Mu zo mu gaya ma Isu, mu gaya ma shi Bazoum sanda yana ministan ɗin gida aka aza shi, amma na gaya muku shu. Sai a ce an kamo mu sabon makamai, ba a kamo mu. Kwamfani nawa aka taɓa sabon mulkin ku na 'yan tarayya? An bugi kwamfanin mu ta Tawa, an bugi kwamfanin mu ta Tiliya, an bugi kwamfanin mu ta Agadez. Uwa uba babban kwamfanin mu, babban batayan wadda Nijar gabaki ɗaya tana alfahari da ita, ga tana Tillabéri. Wani irin bala'i ne ba a mata ba? Zobe aka yi mamu. Zobe aka yi mamu, aka buɗe mamu kwamfani, babu abin da aka bar mamu. Zuwa suka haɗa wannan kwadadin a zo a yi wannan ba ku 'yan tarayya. An mai magana da Allah a taimaka mu sojoji, a taimaka mu da kamfan, sai a ce a'a, babu mai. Dan an rena ita ɗin Nijar. In an yi maganar motoci sai a yi magana a'a, motoci ba su da mai, a'a, bindigogi an kawo. Kai, in ba bai raina wayo ba, uban wane ne zai ɗauki jirgi ya tai wata ƙasa ya ce so mu wai kayan yaƙi kuma ba tare da soja ba? Ku kun taɓa gani shugaban ƙasa wurin hula ya je ya so makamai ya kawo ma sojoji? Sai dai soji ya ɗauki chef d'état-major. Billahi allazi la ilaha illa jusqu'à ministre de la défense sécurité nationale. A je a ɗauko makamman da za a ba mu shiga da zaka mu tsara ƙasar Nijar, mu tsara al'ummar Nijar, mu tsara uwayenmu da matanmu da tarbiyyar mu. Amma 'yan tarayya ku zo ku kwashi kuɗi kuna ta ba mawaƙa. Yau gashi Adam A Zango, mawaƙin Nijeriya, ya tona muku asiri. Adam A Zango wanda ba wata albarka ba ke gare shi, waƙa ce ke yi. Ai ba karatun Qur'ani ba ne yake. Ku kwashi sama da miliyan 200 miliyan ku ɗauka ku je ku ba Adam A Zango da Rarara. Amma talakan Nijar ga yana abincin da zai ci yana mai waya a mulkin ku na 'yan tarayya. Mulkin ku na 'yan tarayya ne ya kai za a kawo mutum Hôpital National ta ƙasa, a kawo ɗan Nijar gashi nan, a kawo likita, billahi lazi la ilaha illa, a ce wai bai ma shiga sai da take ta banza. Likita wanda kai tsaye yana son neman taimako, sai ka ji an ce sai ya ɗauko, akwai ticket ta shigowa, akwai ticket ta ganin doktor, akwai ticket ta maganin nuka, akwai ticket na sheri, na bala'i, na cin amana wanda kuka yi kiriyiri a cuci fayi Nijeriya. Ta ƙare 'yan tarayya, tsakaninmu da ku Allah ya zai tarayya. Ba za mu taɓa yaye muku ba 'yan tarayya, tun daga Isu Sarli zuwa Bazoum na akwai Allah ya isa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Samedi 27 ga wata na ainihin wato 4 Abril, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun dai ji ɗaya daga cikin porteur abin da yake faɗa game da mulkin da ya shuɗe na Mahamadou Issoufou da Bazoum, irin cin amanonin da suka yi ma wato bayan Allah talakawan Nijar har da porteur kin Nijar. Dama mu mun daɗe da muka san duk kashe-kashen da ake yi da hare-haren da ake yi da makamman da ake kai ma 'yan ta'adda, haɗin kai ne tare da su jagororinmu na nan ga ƙasar Nijar. Yanzu dai gashi kun ji da bakin shi ya faɗi irin matsalolin da suke fuskanta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isan muku, ya isan muna mu ma akan waɗannan jagorori da aka ɗauki amana aka ba su suka ci amana ƙasa. Sa'an nan yanzu sun dawo suna ta haushi, wai ana kama wai 'yan jarida, an kama wai Ali Tera. Ai Ali Tera dan kuna mahaukata na, kuna kun ka fara kama Ali Tera. Ko ba daga Amerika kuka sa aka turo muku shi kuka kame shi ba, kuka kai shi gidan kasa wata 4? Baya haka nan da kuka hiddo shi, saboda shi ma makwaɗaici ne, ba dan Allah na yake yaƙin ba, kuka ɗauki miliyuka kuka basa, kuka kai shi a cikin fadar gwamnati kuka aje shi, shikenan sai manta da waɗannan abubuwa. Ko ba haka nan na ba? Ai sunna ku ce, ku ne kuka fara kama Ali Tera, ko ba haka nan na ba? Ko ku fara magana ɗan jarida, duk ɗan jaridar da ya faɗi abin da ba daidai ba dole a kamo shi.
Kun mance da cewa daga cikin cin amanar da Muhammadu Issoufou ya yi ma mutanen Nijar, shi na ya ɗauko wanda ba ɗan Nijar ba, cewa da Muhammadu Bazoum, ya kawo shi ya zamnar da shi a cikin Nijar, ya ce ɗan Nijar na, ya ɗauki ministir ya bashi. Kun mance da Muhammadu Bazoum shi na ɗauki ɗan jarida na Nijar saboda ya haɗi gaskiya, ya hita da shi bakin Mali, aka zo aka kai shi Mali, aka ce ba ɗan Nijar na ba, ɗan Mali na. Eh, ko kun mance da wannan magana? Har yanzu shi na Mali, tare da cewa shi Muhammadu Bazoum shi na abba ɗan Nijar ba, shi da kanshi ai ya haɗu ba ɗan Nijar shike ba. Ai na samu ku bidiyo shi na nan, ku shiga cikin shafi na na TikTok za ku gane shi. Shi da bakin shi ya faɗi haka nan. Ha? Wa'yanga ciye-ciyen amanoni da suka yi ma ƙasar Nijar, wallahi Allah ya isan ma ƙasar Nijar, wajibi ne, al'amari ne wanda Allah ya ɗora ma kanshi. Saboda kun cuci ƙasar Nijar, kun ci amanar ƙasar Nijar. Daga cikin cin amanar da ƙasar Nijar aka yi mata, ai akwai wuta ta Salkadamma da aka zo aka aza bulo cewa za a fidda ita tun lokacin iko Isuhu, ko ba haka nan na ba? Za a samu 600 megawatt, ko ba haka nan na ba? Wanda sai an saida ma wata ƙasa. Faras ta ja kunnuwanku ta hana muku wannan aiki. Duk akwai cin amanar da ya kai ga wannan. Akwai cin amanar da ya kai hayya ga ta tiran da aka jawo aka taho da ita, aka yi ana magana hayyar tara, hayyar tara, aka kashe makudan miliyar kinnai, gashi nan ko jirgin kwano bai taba zakkuwa ba. Duk akwai cin amana da ya kai ga wannan. Shikenan sai talakawan Nijar su kama bakunan su su yi shiru, ba za su ce komai ba kenan. Eh? Bancin kun ci amana ƙasa, kun zalunci talakawa, ga dukiyoyin talakawa nan ga hannuwan ɗaiɗaiku daga cikinku, ga dukiyoyin ƙasa nan mutanen da suka kuɗance da arzikin ƙasa, waɗanda can da matalauta na, ba su kuma sana'a komi, ba 'yan kasuwa ne ba, yanzu suna adda kuɗi. Ina sun ka sato kuɗin? Uwayensu sun ka mutu sun ka bar musu gado? Ai dole a tambaye ku. Saboda ka majalisar mu ta ceton ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, duk wanda aka same shi da badakala ta dukiyar ƙasa, a kamo shi ko ɗan gidan wana, a hukunta shi, a ƙwace ke arzikin ƙasa. Wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da talakawa suke jinjina ma ainihin wato ƙungiyar mu mai albarka ta Kwaldef, wanda yanzu yanzu nan abin da aka kwato daga munafukan Allah, azzaluman Allah, azzaluman talakawan Nijar, miliyar 40 da wani abu an ka kwato. Eh, duk a cikin iko wani an ka sace su. Amma dan kai kana ɗibabben albarka marasa dalili, wai kullum baka da abin da zaka faɗa wai sai CNSP. Ku yanzu tarihin da kuka bar makawunan ku, ko da gutsu-gutsu an kai da naman ku aka kaɗa a cikin wuta, in ba nan cikin Allah ya tilasta mu wuta sai ta ci ba, da wuta ma ba za ta iya cin naman ku ba. Saboda laifukan da a cikin shi kukunan ku game da ƙasar Nijar, game da cin amana da kuka yi ma Nijar, game da cin amana da kuka yi ma talakawa, game da yadda kuka sa ake kashe ɗiyan mutane, kuna ɗauka su sozawa, jandarmomi, ana tahiya da su daji, ana kashe su bayan Allah bisa ga zalunci. Wannan jinunuka wallahi sai Allah ya tambaye ku su a gobe alkiyama, saboda tare da haɗin kanku ake wa'annan abubuwa. Yau Allah ya kawo muna gwamnati mai albarka, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ya ɗaga shi, ya ɗora shi bisa wannan kujera dai ya kawo gyara ga ƙasar Nijar. Shikenan sai abu shi zame muku abin da zame muku. Kun ki zubar da makamman faɗa. Sai mu talakawa waɗanda muka san cutar da kuka yi muna nan cikin garin Tawa, mutum nawa kuka cuta? Hilaye nawa na mutane kuka kwaci? Nan cikin garin Tawa aune-aunen da kun kai da shekara 30 ba za a kai ƙarshen awo ba. Duka waɗannan kuɗi ya kamata a bincike su. Karukan mutane da kuka zuwa kuna musu takardun iskanci na banza, a iske karen mutane saboda da ku da karnan farauta ku, a yi takardu a saida, in mutum ya zo ce kare da a bashi daji, ko ba haka nan na ba? Nawa kun kai? Azzaluman banza, wallahi muna nan da ku. Kowane sai an hukunta shi daga cikin ku insha Allah. Maciya amana Allah, maciya amana ƙasar Nijar. Nan cikin garin Tawa mu kun ka bar matawa. Mi kun ka bar matawa? Saboda haka addu'o'in nan da talakawa suke yi dare da rana ba za su hwasa ba, wallahi sai mun ga an sayya ku a cikin sarka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.